Assalamu alaikum. Shugaban ƙasar Siriya ya kira da babban muryan cewa a dakatar da Isra'ila da ta'addancin da take a ƙasar Siriya. In ba haka ba, zai jefa yankin Gabas ta Tsakiya a cikin masifa da takaici da tashin hankali. Ya yi kira ne a abin da ya faru wanda ƙasar Isra'ila ta kai mummunan hari da jirgin F-35 a fadan shugaban ƙasar Siriya, sannan kuma da kuma headquarter na sojoji na ƙasar Siriya. Ya yi kira ya ce wannan ƙasar Isra'ila ba mutane masu son zaman lafiya ba ne, mutane ne wanda suke so su ringa cin mutuncin ƙasashen da suka fi ƙarfi, sannan kuma suna so su yi controlling ɗin yankin Gabas ta Tsakiya. Ya ce wannan harin da ƙasar Isra'ila ta yi, wai suna kare mutanen ƙasar Druze, wato Druze people, 'yan addinin Druze wanda suke kudancin ƙasar Syria, wanda suke Suwaida da kuma Golan Heights. Golan Heights wani yanki ne na ƙasar Syria da ƙasar Isra'ila ta ƙwace. Kira ya ce dole ne United Nations su dakatar da ƙasar Isra'ila, idan ba haka ba to wallahi tallahi za su ɗauki mataki. Abin da ya faɗi kenan. Ya yi magana ya ce abin da Isra'ila take so ta yi shine tana so ta ƙara faɗin ƙasanta, suna so su ibi wani yanki a ƙasan Syria, suna amfani da kare haƙƙin masu addinin Druze ne kamar suna taimakon su, amma a zahiri suna so su faɗaɗa ƙasansu na ƙasan Isra'ila, ƙasan Yahudawa, wato su ƙara yankan wani yanki da suka ƙara yanka a ƙasan Syria. Shine kawai abin da Isra'ila suke so su yi. A bisani shugaban ƙasan Syria Al-Sharawi ya yi magana a shekaran jiya, ya yi magana a gidan rediyo na Al Jazeera, wanda ya ce yana kira ƙasashen Larabawa su taimake shi, yana cikin masifa, Isra'ila suna kawo masa tashin hankali a ƙasan shi, kuma suna so su haɓakar da gwamnatinsa. Yana kira wa kuma abun mamaki fa, Isra'ila da Amerika su ne suka goyi bayan shi lokacin da yake da shugaban ƙungiyar ISIS, suka goyi bayan shi har ya zama shugaban ƙasan Siriya. Yanzu kuma abun mamaki kawai ba sa goyon bayan shi saboda ya juya musu, saboda yana kashe mutanen Druze na yankin kudancin Siriya wanda suke zagin manzon Allah. Mutane ne wanda ba musulmai ba, ba musulmai ba ne Druze, kawai mutane ne Larabawa ne asalinsu, amma kuma suna goyon bayan Yahudawa, kuma suna nan kusan sun kai 115,000 a ƙasan Isra'ila, sannan sun kai kusan more than 200,000, 250 a ƙasan Syria, sun kai kusan 200 a ƙasar Lebanon. Suna nan da yawa. Wayansu mutane ne wanda suke da wai suna bautan Allah ɗaya, monotheisms, amma kuma suna goyon bayan Yahudawa. Su ba musulmai ba ne, kuma su ba Christian ba ne, kuma su ba Jews ba ne su, amma sun fi alaƙa da Jews saboda addininsu yana tafiya kamar da Jews. Su ma Jews, idan kun iya tunawa, Yahudawa suna bautan Allah ɗaya ne. So shi yasa suna auratayya da mutanen Jews, suna auratayya, suna ma shiga sojoji a ƙasan Isra'ila. Sojojin Isra'ila yawanci 'yan Druze people ne, so suna goyon bayan Yahudawa. Ko a jiya sun ɗaga tutan ƙasan Isra'ila a yankin Suwaida da ke kudancin Syria. So ƙasan Isra'ila suna goyon bayansa. Shugaban Erdogan na ƙasan Syria ya kira ya ce idan fa ƙasan Amerika da manya-manyan shugabannin duniya ba su yi faɗa wa ƙasan Isra'ila ba, to shi fa zai kai hari wa ƙasan Isra'ila a birnin Tel Aviv, zai kai musu mummunan hari. Idan kun iya tunawa, ƙasan Turkey ma suna goyon bayan shugaban ƙasan shi wannan shugaban ƙasan Syria, suna goyon bayan shi kuma sun taimake shi a lokacin da yake faɗa da Al-Assad, shugaban ƙasan, tsohon shugaban ƙasan Syria. So yanzu abin da yake faruwa kenan. Na gaya muku cewa Druze people ba musulmi ba ne, kuma suna barin gashin baki, za ku gansu da gashin baki, amma Larabawa ne, asalinsu Larabawa ne wanda suka fito yare guda 15 suka watsu a ƙasan Sham. Kuma su mutane ne wanda suke bin hikimiyya, wato Ajwat, wato wai su suna irin kansu masu gaskiya, kuma mutane ne wanda suke hikimiyya, wato suna irin kansu mutanen Khalifa Hikima wanda yake ƙasan Egypt. Kuma mutane ne wanda suke wai suna irin kansu Ismaili, Ismailiya, wato mutanen Annabi Ismaila, wai wanda suke bin Allah kaɗai, kuma sun yarda cewa duk wannan da annabawan nan sun yarda, amma ba su yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. In fact ma zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi suke yi, shi yasa wannan 'yan Sunni 'yan ƙasan Syria suke kashe su. To Allah sa mu dace. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina, za ku ga YouTube channel ɗina a sama, ku yi subscribing for more information. Ƙarin labarai insha Allah, ku yi subscribing na YouTube channel ɗina.